Assalamu alaikum warahmatullah. Darasi ga shugabanninmu da 'yan siyasanmu. Wai ƙasar Swiss, Switzerland, sai yanzu ne suka gano da cewa Maduro, shugaban Venezuela, yana zuba miliyar kan kuɗi na dolar a cikin bankin su illegal, wai ba bisa ka'ida ba. Bayan shekara da shekaru shine gouvernement kin Swiss ta hido bayani, wai ta ce sun rihe duka ko kuma sun dakatar da duka wani compte kin da ke da sunan Nicolas Maduro, tunda sun gane da cewa akwai kuɗi ba bisa ƙa'ida ba da suke aje. In komi ya kwanta, sun maida ma 'yan Venezuela kuɗin sunan don ya amfana da 'yan mutanen ƙasar Venezuela. Afirkawa mu musamman kuma da yawa ne shugabanni hamma na Larabawa da su Latinos, sai su riƙa handaman kuɗin ƙasa suna kai shi ƙasashen Turawa suna ajewa, ko kuma su riƙa zuwa ƙasashen Turawa suna sayan wurare. Kwanakin bayan mun gani da Faransa ta riƙe kayayyaki diyawa da gidaje diyawa da kuɗi diyawa na Omar Bongo, amma akwai wanda za su sa shi wai cikin kasuwa, tunda ana bin shi wasu bashi, wai za su saida don su maida kuɗin ƙasan. Haka shugabanni da yawa lokacin Mubarak na Egypt da aka hambare shi, Swiss haka ta riƙe mishi kuɗi. Ko satan kuɗin kuke, 'yan siyasa, ko satan kuɗin kuke, ku bar su a cikin ƙasan ku su amfana da ku. Daga kun hidda su yanzu, kuɗi ne za su je su amfana ma Turawa, 'yan ƙasan ba wani abu za su samu ba. Allah kawai ya sani Nicolas Maduro miliyar nawa ce ya tattara na dolar a cikin bankunan ƙasashen Swiss. Yanzu gashi na Swiss ta ƙare. Haka mu ma halin mutanen mu da yawa a cikin ƙasa Afirka musamman, da yawan mu mun tattara kuɗi mun kai bankuna na Turai, ko kuma amma 'yan siyasan mu sun tahi sun sayi gidaje da manyan wurare, ko sun zuba hannun jari a kamfanonuka na Turawa. Ku aje kuɗin ku a cikin gida, 'yan siyasa mu, musamman ma 'yan siyasan Najeriya, mun san ku. Ku aje kuɗin ku a cikin gida, a cikin Najeriya. Wala ya yi muku amfani in wani abu ya faru, emergency, kuɗin ku nan dai a cikin gida ne za a riƙe ku, maimakon ku zuba ma wata ƙasa kuma su ne za su amfana. Darasi da ya kamata mu ɗauka. Ina gaishe ku daga Manila, capital kin Philippines. Kuna gani ƙasar da Larabawa suke renawa. In kun ga kyan garin su nan, Larabawa da basu zo suka gani ba ne, don suna da yawanci 'yan Philippines suna zuwa suna yi musu aiki, sai suka raina wannan ƙasan. Ci gaban da ƙasan nan ta yi, wallahi ni dai na ga ƙasashe ba laifi, masha Allah, na ga garuruwa kuma a cikin kowace ƙasashe ba laifi, amma yanda Philippines kinan ta ci gaba ba haɗa da mu. Wutar lantarki, isassun hanyoyi, gine-gine su nan gashi nan, kyawun gini, karatu, system su na lafiya ba a ma magana, ba a ma magana. System su na lafiya da na karatu da komi da komin su abu dai suna yi. Ba a cewa babu corruption, ba a cewa babu lalatattun 'yan siyasa ko lalatattun ma'aikata, amma ƙasa dai sun gina ƙasansu. Kuma mu 'yan Afirka ya kamata gaskiya mu farka, tunda an bar mu a baya. Allah ya sa mu dace.